Al'umman Filato sun koka bisa ƙarin kuɗin man fetur da NNPC ta yi. WikkiTimes Hausa ta zaga domin jin ra'ayoyin mutan garin Jos. Mun tattauna da Babaji Sadiq Abdullahi mai adaidaita sahu, mazaunin Jos, ya ce ƙarin kuɗin man ya zo musu a lokacin da ba su zata ba.
Kuma bai mana daɗi ba ko kaɗan, saboda mu mutane ne waɗanda da mai kaɗai muke samun abin da za mu ci mu sha. To yanzu abin ya zama na aikin ma babu shi, kuma sau tari yanzu idan muka siya man ma muka yi aikin, kuɗin man ma baya iya dawowa, bare mu yi tunanin me za mu samu mu kai gida mu kai wa iyalanmu. Gaskiya wannan abin babu abin da za mu ce, sai dai kawai mu yi addu'a.
Mun zanta da Sani Musa, shi ma mazaunin garin Jos, ya ce da suna siyan mai lita 667 a NNPC, a waje suna siya 700 ko 650, yanzu kuma naira 1,000 ne.
To gaskiya wannan abun ya kawo mana ƙalubale tsakaninmu da fasinjojinmu, domin a man da muke siye muke lallaɓawa daɗin ma, to a matsayinmu na yanzu kusan man ma asara ne, domin za ka ɗauki saya man ka ɗauki fasinjan, ba lallai ne kuma kuɗin ka ma ya dawo ba. To gaskiya mun tsinci kanmu a cikin wani hali na rayuwa.
Daga ƙarshe mun gana da Alhassan Haruna, matuƙin adaidaita sahu, ya ce kaman gidan mai suke wa aiki yanzu.
Don haka mu yanzu a kamar za mu ce mun koma ne muna yi ma wasu aiki, muna yi wa masu gidan man aiki. Domin in mun yi aikin, su kuma fasinja za su tare mu a hanya, da Allah ka taimake ni. To mutum ya haɗa ka da Allah, amma in ka taimake shi ba.
Wani saƙo kake da shi zuwa ga gwamnati?
Gaskiya ina kira ga gwamnati su dubi Allah, su dubi kuma cewa ba wani abu permanent, da ba su ne a kai ba.
Domin samun ingantattun labarai, za ku iya samun mu a shafinmu na wikkitimes.com, kuma ku danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Sunana Halima Lukman Yusuf.